Bari in gaya miki, ko rai da kike gani yana da wa'adi, balle wannan zaman da muke. Abin da ke so shine ki ɗauka cewa wannan zaman da muka yi ya zama tarihi. Sannan kuma ƙaddara ce wadda ya kasance dole sai ta faru. Kin ga kore yana da wa'adi, balle zama irin wannan. Rai dangin goro ne, hutu yake so. Wannan rayuwar da muke ni da ke, ki ɗauka cewa ta zama tarihi. Ki ɗauka wata ƙaddara ce wadda ta zama dole sai ta faru, ta faru kuma ta ƙare. Yadda kika san a juya shafin littafi bayan an gama karanta.
Idan wa'azi kake min, ban san lokacin da ka koma malami ba. Idan kuma shawara kake bani, baka zo a mahallinsa ba. Sai tufa ta karɓi datti sannan ruwa ke iya wanke ta. Idan kana so ka baje hajanka a fili, zan maka tayi da daraja.
Hajata ita ce rabuwar mu ne da ke. Wannan zaman da muke yi ya ƙare daga yanzu. Saboda na yi fatali da tawadar da ta rubuta soyayyar mu. Na kakkarya alƙalaman da suka yi zuru ta shaƙo da ke tsakanina da ke. Ba ni ba ke daga yanzu, zama ya ƙare.
Haba sarki. Sanda aka ci moɗiyar ganga za a yada korarta. Ka raba ni fa da wanda yake so na tsakani da Allah. Ka raba ni da 'yan uwana. Ka raba ni da duk dangina. Ka raba ni da iyayena. Ka sa ni a hanya mara ɓullewa. Ban taɓa sanin ɗa namiji sanda ka sayi zuciyata. Sanda na baka raina da jikina da amana na. Za ka cire min zani a kasuwa? Yanzu idan ka guje ni, ya zan yi? Kai kaɗai fa nake da shi.
Bariki ba gayya ba ce, duk wanda ke gani a ciki shi ya kawo kansa. Dace aka yi da ni da ke muka daidaita a bariki muka shigo gaba ɗaya. Kin gane ko? Saboda haka magana ki ce ni na jawo ki bariki ko kuma ni na raba ki da kaza, na raba ki da kaza, duk zancen banza ne.
Ba zai yi ba sarki. Ni da kai muci ƙara ba takalmin kaza.
Kada ki manta, ba a sani ba a hana ni. Idan na yanke hukunci, babu wanda ya isa ya ce zai canja ni. Kada ki manta, ni na shigo da ke bariki yadda nake so haka kuma zaki.
Ƙarya kake sarki. Baka taɓa jin labarin inda ɗalibi yake bin malaminsa ba.
Haka ne, ana cewa ɗalibi yana bin malami, amma a wannan muhallin ni ne malaminki kuma zan ci gaba da zama malaminki. In kina musu kuma musu ba.
Sarki, lafiya nan ga tsaya kana da dogon tunani haka?
Wai wannan yarinya ce Jalila take wani cewa ba za mu iya rabuwa ba, bayan na san cewa ko tsakanin hanta da jini ana iya tsame hanta daga cikin jinin a wanke ta. Balle wannan soyayya ta mu ta bariki.
Haka ne abokina, amma ka san shakuwa ciwo ne wanda ba shi da magani. Rabuwarka da Jalila farar ɗaya ba fa sauƙi ba ne ba.
Akwai abu ne mai sauƙi, saboda kashe makahon kare ba wani abu ne mai wahala. Kar fa ka manta, ɗan jagora yana jan karen nan yana jefawa a cikin wuta, magana ta ƙare. Ba damuwa, ba da ni ya jawo ta ba, Yadda na jawo ta, na san hanyar da zan ban sake korarta.
Na san da haka, amma ka san cire hakkiya a cikin ido da hanzari na iya bada matsala. Ka taka a hankali ba. Ko da yake na san tsohon direba na iya sarrafa kowace irin mota.
Ƙwarai kuwa, ko da ba babban titi ne, ba yadda ba zai da mota ba.
La ba ka da dama, abokina.
Haba Jalila. Me haka? Haba Jalila. Me yake faruwa da ke haka? Ke ba ɗabi'ar shaye-shaye ba. Kin shanye kwalban belalin guda biyu, kina ƙoƙarin ki shanye na uku. Haba, ko so kike ki salwantar da rayuwarki da lafiyarki?
Samira, ƙyale ni na sha. Idan ban sha ba, baƙin ciki da takaici zai kashe ni. Ni ki ƙyale ni kawai in sha.
Haba, ai ko duk duniya ki rasa masoyi, ni ba zan bari ki cutu ba. Wai shin wani laifi sarki ya miki?
Inda laifi ne, ai mai sauƙi ne, don haka zaman bariki ya gada. Wai sai yake rabu da ni gaba ɗaya. Ni kan da ya rabu da ni, gwara in mutu ma in huta tunda ba da makoma.
Ban gane baki da makoma ba. Kina so ki ce min dan kin rabu da sarki baki da wani masoyi, baki da wanda zai ce yana son ki? Haba Jalila, me kika rasa, me kuma aka fi ki da shi?
Ba haka nake nufi ba. Ban taɓa nema da kowane ɗa namiji ba face sarki, kuma ba zan iya ba. Idan kin ga haɗuwar mu da shi, yanda ya raba ni da kowa da komai na, da ki gaskata abin da nake faɗa miki akan shi.
To wai shin yaya aka yi kuka haɗu da shi?
Mama, she ke kaɗai ce a falon?
Wallahi ina nan zaune ina ɗan kallo.
Ni kuwa ina ɗaki. Ne na ce bari in zo in leƙa. Ko kina ciki ko kina waje.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya.
Ba a kama abincinka ba ne?
A Hajiya, ni da kaina ma je na ɗauko abincin.
Yawwa.
Eh, wato na gama cin abincin ne. Kawai sai ga ango mai jiran gado ya shigo.
Ango?
Hajiya Salim. Shi ne ce ya turo ne kira masa amarya su Jalila.
Allah sarki.
Wani kawai irin shashasha ne, ashe baka da hankali, ashe kai wawa ne? Ni ba na son irin haka, ba na son irin haka.
Ke, mai gadi, tafi ka je ka ce tana zuwa.
To ba damuwa. Na dai je tana zuwa. To ba damuwa.
Ni duk masu aiki nake kamar masu hankali, amma wannan wallahi bai da hankali.
Hajiya, dai ce dai tana zuwa.
Eh, tana zuwa.
To masha Allah.
Ke baki da hankali ne? Wanne irin abu ne wannan? Bayan an riga an baki shi Salim din, sannan ki ce ba za ki fita ki same shi ba? Baki da hankali ne? Za ki tashi ki tafi ko sai na taya na ma keke? Ke, ke. Au, haka za ki fita kina cinkuna fuska? Ki saki ran na ce. Saki ranki na ce.
To ai ba ni na riƙe ba, haka yake dama.
Me ɗin?
Ran.
Na ce ki saki ranki ko?
Ni ba ni na kama ba, haka yake.
Ki je maza ki same shi. Ki saki ranki na ce.
Haba Jalil, ai zuciyar da ta aminta masu ko da an ɗora mata dutse mai nauyi, ai bai kamata ta yi fushi ba. Ai ko ba komai kya girma baƙonki.
A zatona tsuntsu yana gaggauta canza sheka a yayin da ya ga ya mishi matsi da wahala da zai kuma shimfiɗan fuska Na tabarma daraja da muhimmanci. Garin na ji daɗi shine garin zuwa. Gidan da babu haske babu walwala daidai yake da kabari.
Abin da kika faɗa haka yake, amma ina so ki sani, a rayuwa babu gidan da ba shi da ƙofofi da kuma tagogi, wanda a rayin da ka ji ba iska sai ka buɗe domin ka sha iska. Kuma ina so ki gane, komai ƙanƙantar gida, komai matsin gida, insha Allah ko za a samu walwala in dai har za a yi haƙuri kuma a yi tawakkali. Yau gobe sai Allah. Haka kuma komai ƙanƙantar gida, in dai akwai sararin kwanciya, to insha Allah kuwa za a samu walwala. Ina so in shaida miki, so tari wato samun masoyi ƙwarai na haƙiƙa yana da wahala, kuma haka za ka saɓa cewarsa sauƙi gare shi, wato tamkar ka cire shi gashi ne daga cikin tandun mai. Jalila, ina mai baki shawara da kuma gaya miki abin da ya fi dace, ki karɓi soyayya ta a daidai lokacin da ya dace.
Idan zuciya bata gini da so ba, ruhi bai karɓi ƙauna ba. Kuma idan jiki bai lamunce yarda ba, aminci baya samuwa. Balle a samu zamantakewa. Salim, ina so ka gane wani abu. Kifi shi yake buƙatar ruwa, amma ruwa baya buƙatar sa saboda ƙarnin da yake ƙara masa. Iyayena su suke buƙatar zamana da kai, amma ba ni ba. To sai in ga yadda tarayyar mu zai yi.
Ba a yi. Wato komai da kika gani na rayuwa Allah ne ke yi. Kuma a kodayaushe ina roƙon Allah Ubangiji ya zaɓa min zaɓinsa ba zaɓi na. Idan har Allah ya wannan abin haka shine fa alheri, to ina roƙon Allah ya tabbatar da haka. Idan kuma ba hakan ba ne, to Allah ya canza min da mafi alheri. Ba wai ya zama na takura akan dole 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 sai na aure ki ba, amma wato irin girman iyayenki da mutuncinsu da darajarsu da kuma irin tarbiyyar da suka baki, to ita nake kwaɗayi a gare ki. Saboda haka ba wai ina bin ko kyanki ko wata surarki ko wani abu, a'a. Ina bin wannan halayyar taki ne saboda na san ita ce halayyar da zaki koya ‘ya'yana, su nake kwaɗayi. Saboda haka ba haƙura ba. Zan sake dawowa. In Allah ya yi abin namu zai daidaita, zai daidaita. In kuma Allah bai ba, ba da mutan gida.
Kai, waya za ka tsaya min akai sai ka ce wata sa'ar ka.
Na san ke ce gaba da ni, amma ina so ki sani cewa duk girman bishiya idan ba ta fitar da 'ya'ya ba ta da amfani. Ƙarama wadda take fitar da 'ya'ya ta fi ta amfani. Mama da Abba suna da damar su zaɓa miki miji wanda suke ganin ya dace da ke. Me yasa ke son watsa musu ƙasa a ido?
Kai Awwal, ina so ka sani, ni ba za a taɓa min auren dole ba. Ai da ne ake auren dole, amma ba yanzu da zamani ya canja ba. To ta ya zan yadda in auri wanda zuciyata ba ta ƙaunarsa? Ai ba zai yiwu ba.
Abin da iyaye suka hango, wallahi ko kin hau dala da goron dutse baki isa ki hango shi ba, saboda suna son ki, shi yasa suka yi miki wannan zaɓi inda hankalinki zai kwanta. Amma na gano kina so ki dasa musu wani ciwo a cikin zuciyarsu ne, ki tozarta mutuncinsu. Wallahi duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ma ba zai yi ba. Kuma idan kika dasa musu, wallahi har abada ba za mu taɓa yafe miki ba. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
Wallahi ko za a yayyanka ni, a zuba ni a turmi a kirɓa, wallahi ba zan auri wanda ba na so ba. Bari in gaya maka.
Ya rage naki.
Jalil, gani ga mahaifiyarki, gani ga kuma ɗan uwanki.
Jalila, mun yi ɗauniya da ke, mun kare mutuncinki da ni da mahaifiyarki. Mun baki tarbiyya, mun baki ilimi, mun sa ki makaranta mai tsada wanda sai ɗan wane da wane. Mun miki sutura wanda duk wanda ya gani sai ya yaba. Har gun abokaina in na shiga ana yaba mu tankar kamar 'ya'yan gwamnoni ko ministoci. Haka ne?
Haka ne, Abu.
A duk tsawon tasowar ki baki taɓa mana gardama ba, sai yanzu da kika girma kika kai munzalin aure kika ki karɓa zaɓin da muka yi miki. Ina son tambaye ki, wace irin wahala kika taɓa mana ko wata alfarma da muka nema makamancin irin wannan?
Abba, ban taɓa muku wata wahala mai daraja ko na kwayan zarra ba, kuma ba ku taɓa neman wata alfarma a wajena ba.
Ina son ki sani, ke ce farin cikin rayuwata a cikin 'ya'yana. Na fifita ki fiye da komai a cikin duniyan nan. Me yasa ba za ki faranta min rai ki karɓi zaɓin da ne miki?
Abba, don Allah, idan akwai wani buƙatar da kuke so ku nema, ku nema zan muku. Amma gaskiya ba zan iya auren wanda ba na so ba. Amma don Allah, ina neman gafaranku.
To a sannu. To a sannu.
Wa alaikum salam. Barka.
Ya, matsala kika samu ne?
Wallahi lafiya kalau kuma na fito daga gida yana tafiyarsa da kome. Ka san sirrin karfen nasara bai da tabbas. Yanzu kawai da na zo nan na sha kwana ina wannan sai na ga wuta a cikin na blinking, sai na ga ko motan yayi nauyi ya tsaya haka. Na yi ta in tashar kuma ya ki tashi.
To idan ba za ki damu ba, ki shigo mana kai ki inda za ki je. In ya so daga baya sai a zo a ɗau mota.
Kai da na ji daɗi, bari maka godiya ma tun kanka hakan wallahi na gode. Allah ya saka da alheri. Gaskiya ka kyauta. Ina zuwa. Gaskiya na yi mamaki da na ganka a gidanmu. Ban taɓa zata za ka zo gidanmu ba.
Ko?
Wallahi.
Ko da yake a yanke ga kare na cin takalmi ɗauka zai.
Gaskiya ne zai ɗauka. To wai kai menene dalilin da ka je wai kana so na?
Kin yi min tambaya mai kyau kuma za ki ji amsa. Wato
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu auri mace saboda kyanta, dukiyarta, asalinta. Amma mafifici shine ka auri ma'abociya addini. Na kuma san cewa kin haɗa wannan abu, shi yasa na zo gare ki.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da na duba, shi yasa na yi tattaki na zo har gurin ki.
Gaskiya wannan kayi daidai. To ta yaya ka san na haɗa wa'annan duk abubuwan da ka lissafa?
Na gane haka ne ta yadda na lakanci halinki. Kin ga kuwa dole in zo gare ki. Sannan kuma idan ana magana kyau, ai ba sai an yi tambaya ba. Gashi nan a bayyane.
Kaga kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama tun da kai ma haka ne.
Eh to, kina ganin zan iya ɗaura tubalin soyayya ta ba tare da na fuskanci in adawa ba?
Sarki kenan. Dama na san rawan da zuciyanka take, amma da sannu zaka gane. Idan ba sarki ba, babu wanda ake bugawa tambari.
To ai saboda rannan da na zo ne, wanda na ganki tare da shi, irin sigar yadda ke tarare sa da yadda ke magana da shi, sai na ga cewa kamar ya gama zama a cikin ranki.
Kai dai baka rabuwa da zoliya, kai fa sarki ne, shi kuma masaki ne. In ba kai ba, ta ya zaka haɗa masaki da sarki? Ai ruwa ba su an kwando ba ne.
Yanzu na ji zuciyata ta samu nutsuwa, kuma ina tabbatar miki da cewa matsayin da ke da shi a cikin zuciyata, yanzu zan ƙara miki fifikon ƙara ɗaukaka ki, ki wuce matsayin da ke kai a da. Amma ba ki fahimci hakan ba sai nan gaba tukuna na sake dawowa.
Ai sarki ko kaɗan, kada ka sake haɗa da wannan mutumin da nake kallon sa baƙin maciji da yake niyan tsarata.
Ikon Allah. To amma dai ya kamata a dai wannan ƙe da ke mishi ki rage taka. Kin ji ko? Zan wuce gida. Sai wani lokaci na sake dawowa.
Allah da kai lafiya.
Amin, sai na dawo.
Bye bye.
Jalila, ni abin da nake so da ke, ki ɗauki komai a hankali domin dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Wataƙila fa wani abu ne ya ɓata sarki rai har yake tunanin ya rabu da ke.
Ai wannan ba uzuri ba ne. Kawai dai sarki yana so ya ci mutunci na. Bayan ya ɓata min rayuwa, kin san dai yanzu dai ban da idan da zan kalli iyayena. Nan ban san me zan ce da su ba idan na koma gare su. Asali ma ban san da za su karɓe ni ba. Babu mamaki in fuskanci wulaƙancin da ya fi na sarki.
A gaskiya Jalila, kin yi babban kuskure da kika rabu da kowa naki kika shigo wannan rayuwa. Akwai kaddara ta rayuwa, amma mu muke jefa kanmu cikin wannan gurɓataccen rayuwar. Yanzu gashi soyayya ta sa ki kin saba wa ubangijin da ya halicce ki, kuma kin saba wa iyayenki, kuma karewarta wanda kike so ya juya miki baya. Yanzu wa gari ya waya.
Tabbas na yi nadama. Nadama da lokacin da ba ta da amfani.
Me kika zo yi min a ɗaki bayan mun yi sallama ban kwana da ki bani baki?
Bai kamata ka yi mamakin. Kamar yadda ya zama tamkar cin abinci sau uku a rayuwata. Ka raba ni da garinmu da iyayena da kowa, kaga ba da masauki ba da muhalli sai nan. Kaga kai ne uwata, kai ne uba. Kuma kaga ni ba zan iya yakice ka a cikin zuciyata ba. Tsabagen shaƙuwan da muka yi.
To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ki gaggauta shiga hankalinki.
Na riga na miki iyaka da ni da duk wani abu da ya shafe ni. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma ba haka ba.
Tabbas gaskiya ne da aka ce namiji ba ɗan goyo ba ne, kuma namiji tabarman ƙaya ne. Kuma namiji mugun ice ne wanda idan ka shuka shi ba lalle ba ne amfane ka.
Mari kaɗan kenan daga cikin abubuwan da zan iya aikata miki sakamakon ƙin jin magana da na gaya miki ta rabuwa da ke. Mataki na farko da fara ɗauka kenan. Fitar min daga ɗaki.
Mari, duka, hantara, cin mutunci duk gyaran soyayya ne a bariki. Bari in gaya maka wani abu, ko da za ka kashe ni ne, ka tattauna ni, ka haɗe ni, ka sake fito da ni. Ko da za ka kashe ni, har in dan dawo, bakina ba zai daina ambaton sunanka ba.
Hajiya, lafiya? Ina sallama ba ki ji ni ba. Me ke faruwa?
Ba dole in shiga damuwa ba. Ina cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. ‘Yata ta shiga duniya, ban san halin da take ciki ba.
Barka da asuba.
Don me zan damu da ita? Yarinyar da bata san Allah ba, bata san mutuncin mutane ba, bata san darajar mutane ba, har in bata lokaci na akanta.
Alhaji, hannunka baya riɓewa ka yanke kayar.
Ai mama, wallahi lokacin da hannunka zai ishe ka da zogi, ka yanke ka jefar, baka ma sani ba. Ai Jalila ta gama cutar mu har abada. Ta gama zubar da mutuncin gidanmu. Wallahi Allah ya wadaran ɗan da bai bi iyayensa ba. Kuma wallahi duk ɗan da bai bi iyayensa ba, ba zai bi Allah da manzansa ba.
Kai Awwal, rufe mun baki. Yanzu haka za mu ta zama, ba za mu tafi neman yarinyar nan ba har sai ta Allah ta kasance?
In za ta yi shekara 1000, shekara ɗaya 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 har 1000, ni ba zan fita neman ta ba. Ke ma ba za ki fita neman ta ba. Shi ma ba zai tafi neman ta ba. Kuma na rufe mata ƙofar gidan nan tunda yawon duniya ta zaɓa, ya rage ruwanta. Sai da abu ɗaya ne ba na so, in ga ki ciki wannan halin kina zubar da hawaye. Zan shiga ciki.
Haba mama, me yasa da ki dinga zubar da hawayenki akan wadda bata damu da ke ba? Ba fa ta san mu baki ɗaya. Ta guje mu, ke kaɗai ce kika damu da ita kuma ki dinga zubar da hawayenki. Haba, gaskiya ya kamata ki gyara. Haba.
Ni fa al'amarin yarinyar nan Jamila ya fara ɗaure min kai. Duk da irin abun da nake mata, ni sai nake tunanin cewa ya kamata a ce tana baya baya da ni ko kuma ma tana jin tsoro na, amma kuma wai yadda ka san wani tunzura ta nake, kamar ƙara ziga ta nake.
Ai dama na gaya maka, rabo ku daidai take da yunƙurin raba ɗa da mahaifi. To wai shin ma ta yaya ka taka mata birki?
To a zahirin gaskiya ni gaggaya mata maganganu ne na zage ta, kai sai da ta kai ta kawo mana daga hannu na kwaɗa mata mari. Amma abin da ke cewa ko da a ce zan feɗe ta a raye, tana kan bukanta.
Babban magana, wai karuwa ta gawan soja. Ni ka san wani abu ne da yake bani mamaki, abu guda biyu ne. Na farko shine, wai mai dalilin da yasa ka ji ka tsani ta lokaci guda ɗaya? Sannan kuma abu na biyu, tun da ka fara yunƙurin yin haka ban ga ka sake kula wata ba. Kai hasali ma dai na ka daina aikata duk wani harka na bariki da kake.
Wato akwai wani abu ne da ya faru wanda wannan abin shi ya yi sanadiyar tuba na tuba gaba ɗaya, na bar harka bariki da duk wani abu da ya shafe ta. Nake kuma neman gafara a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala har gobe.
Sarki, wani abu ka aikata mana ne baka taɓa gaya min ba?
Akwai wani lokaci, lokacin da muke makaranta.
Da babu manzanmu, da babu ɗan kowa. Manzanmu ne ɗa a kakan sharifawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ɗan gatan Allah. Mu bi manzo wanda zai ja gaba, mu shige aljanna ba shan wuya, mu je mu gano mijin Mariya, ya annabi katimul anbiya.
Ina wani mai ƙaunar manzan Allah? Da babu manzanmu da babu ɗan kowa. Manzanmu ne da kakan sharifa. A bani sadaka saboda manzan Allah. A taimaka, a taimaka. Mai ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya taimaka min da sadaka. Yaro, a tausaya min. Ka taimaka min da sadaka in ci da iyalaina.
Haba dalin. Me gaskiya aka yi a can kuma?
Biki ji abin da ke cewa ba? Ya ce mai ƙaunar Allah da manzansa ya bashi sadaka?
Sallallahu alaihi wasallama. Allah saka da alheri. Yaro, ka bani dubu. Yadda ka bani dubu a duniya, Allah ya baka miliyan a lahira. Samari, yadda ka bani sadaka da zuciya ɗaya, Allah ya shirye ka, ya shirye zuri'arka, ya raba ka da alfasha. Amma kuma ina so ka yi wa matarka faɗa ta rufe jikinta, ta daina layi a titi tana fidda tsaraici.
Amma baba, amma kuma wa ya gaya ma cewa matata ce?
Haba ɗan samari, na yi maka zaton haka ne saboda kyakkyawan fata. Ai cikakken bahaushe ɗan tarbiyya ai ba zai jera da mace jikinta haka ba. Ɗan samari, da ganinka kana da tarbiyya kuma akwai burbuɗin imani a ranka da tausayi. Amma kuma na ga saura ƙiris tauyaya ta zo maka saboda ƙuruciya tana ɗiba.
Haka ne, hakika na fito daga gida mai tarbiyya, amma kuma gaskiya son zuciya yana nema ya sani in fada cikin wani bigire, fada cikin wata rayuwa wadda ba irin tarbiyyar ta kai ba.
Gaskiya ne. Samari, duk zuciyar da take tuna Allah kuma take ladama a bisa abin da ta aikata mummuna, ana sa mata rai da rabo. Yaya za ka ji idan ka ga ɗanka, alal misali wanda ka haifa tsatsanka, yana baɗala, yana aikata wasu abubuwa ba daidai ba? Duk inda ya wuce a ce wannan ɗan wane ne, abin da muka shuka shi za mu girba, kuma barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Samari, mu rabu da ruɗin zuciya mai ƙawata daɗin duniya wanda ba zai ɗore ba. Ɗan samari, mu koma tafarkin gaskiya, mu yadda wacce hanya wadda ba za ta ɗorar da mu alheri ba.
Baba, ga shi ƙara da wani.
To na gode, Allah saka ma da alheri. Allah kyautata rayuwa, Allah ya kare. Eh. Eh.
Wai mai dan almajirin ne yake gaya maka ka ɓata lokaci, kuma har da ƙara masa kuɗi, kuma kuɗin da ka bashi na isa ya siya mana kwalban belilin biyu har da canjin sigari.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko.
Ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.